Suka rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga munkari ya canza da hannunsa in yana da iko, yana da mulki, yana da ƙarfin da zai canza ba a tada fitina ba. Wa in lam yastati, in ba zai iya ba, ya tashi canzawa da hannu zai kawo fitina sama da abin da ake ciki, to bai halatta yayi wannan ba, sai ya faɗa a masallacinsa ne, a makarantarsa ne, a wajen menene da menene, ya ce jama'a ko ga manzon Allah, ya faɗi abin da yake ya sani game da shari'a, ya hana da harshensa. In ma yana tsoron cewa in yi magana za a kama shi a ɗaure, za a kore shi wajen aiki, za a hana shi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, saboda al'amari ya zama fitina. Al'umma duk ta zo tana ci a cin abinci ne a ajihu ɗaya. Duk wanda ka sani aka ce an dakatar da albashinsa sai hankalin shi ya tashi. Ba wanda yake sana'ar da ba da zai kau da kai gabarin albashi, gabarin gwamnati. Ma'ana mutane duk sun zo suna rayuwa a cikin ajihu ɗaya. Shi yasa albashi ya zamo fitina, ya kusa zamowa tagutu ubad. Kana tsoro in kai magana za a cutar da kai, sai kai mai falyughayyirhu fa bi qalbihi, alfa'u fa'ul atf, falyughayyirhu biyadihi, falyughayyirhu bilisanihi, falyughayyirhu biqalbihi. Kaifa yakunu at-taghyiru bil qalb? Yaya za a canza da zuciya? Ya za a canza da zuciya? In ka kyamaci abin, kake abin, ma ghayyartahu bi qalbik. Don cewa kai falyughayyirhu, ka canza shi, ko ka ki abin a zuciyarka. Za ka ki abin a zuciyarka kuma ka bayyana kiyayyarka da abin, ba za ka taba zamowa ka canza shi da zuciyarka ba. Zuciyarka ta ki mai yin abin, amma kana mu'amala da shi, kana mujamala. Ma ghayyartahu bi qalbik. Wala yajuzu abadan an tu'amilahu bi aksi ma fi qalbik, fa innaka takrahu hadha al-amal bi qalbik, walakinaka tujamilu fa'ila hadha al-amal. In ya zamana zaka ce ka ki abin a zuciyarka, amma baka nuna an san ce wanda ke yin abin, sai ka kaurace masa, sai ka canza masa. Amma yana barna kana yabon shi, yana barna kana tare da shi. Banu Isra'ila ya aka yi? Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala wa Isa ibn Maryam zalika ma zo kanu ya ce kace sai ga malami bani Isra'ila, jama'a wannan ba shi da kyau kaza ka gobe ko sha ga suna cin abinci suna mu'amala, shi aka la'ance su baki ɗaya. Amma ka san cewa abin da yake ba shi da kyau, ba za ka iya canzawa da hannu ba, ba za ka iya canzawa da harshe ba, sai ka ce to ai ka ki abin, ka ki abin zuciyarka, kuma kana mu'amala da shi kana yabon shi, yaya zai yi san ka ki abin a zuciyarka? Sai ya ga cewa ma mara masa baya kake yi. To shi yasa duk masu mulki, shugabanni, masu iko, ba wanda ke jin ɗarɗar na ya ci gaba da abin da yake mara kyau. Amma da wannan ya kaurace masa, wannan ya kau da kai, wannan ya kaza kaza, zai ji zafin haka sai ya canza. Amma yana yi ana yaban shi, yana yi kana tare da shi, yana yi ka karɓi makami, yana yi ka karɓi kaza kaza, yaya zai yi sai yana kan kuskure? Eh, to shi yasa ci gaba da abin shi yake gaban shi gadi, hankalin shi kwance. Waɗanda ke cewa a canza din da su muke tare, suna tare da mu, in muka kira su karɓa suke yi. Yaya kai ba daɗi ne? A to tunda ba daɗi a bari, a bari, tunda ba daɗi a bari. Ba tunda ba daɗi sai a ƙyale ku. Matsala ce mai matuƙar wahala, sai ka bari ya san cewa ko a fuska ko a menene da menene ya kira ka ya baka makami ka ce a baka da dama, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, zai ji shi da kanshi zai ji shakka cewa lallai in bai canza wannan abin ba zai ji daɗi ba. Ba haka ba ne ba? Amma ka je ka karɓa, kana dariya, kana mujamala, ai ranka ya daɗe, ai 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 ai, dan Allah ka ce gayyartahu bi qalbik, wallahi ma gayyartahu bi qalbik. لذلك قال العلماء لا يجوز لك أن تعامله بأقل ما تعرفه ما يخالف ما في نفسك.
Komin kankanta, kada ka kuskura ka yi mu'amala da shi da akasin abin da ke cikin zuciyarka. Me ke cikin zuciyarka? Ka ki abin, to ka bar ya san ya gani haka a fuskarka ko a mu'amala. Amma ai to ya za a yi? To ina za ka samu abincinka? Ina za a ba ran da za a taba samun gyara da wannan abubuwa, ba ran da za ka taba samu abincinka yana hannun Allah ne. Tun ba kafin a halicce ka aka halicce abin da za ka ci haka ba duniyar nan. Allah madaukin sarki da ya halicci bayansa yana son su, ya halicce su dan shi. Kafin ya halicce su sai da ya halicci musu abin da suke buƙata. Za ka rayu shekara 100, za ka rayu shekara nawa? Rayuwa na buƙatar menene? Ci da sha. Rayuwa na buƙatar ci da sha don a rayu a cika sa adadin shekarun da za ka yi, shekara 200 za ka yi ko menene. To sai Allah ya halicci abinci kafin kai, abin da kake buƙata ya riga ka zuwa, ka zo ka tarar da shi, kuma ya fi ka yawa, kuma za ka ya fi ka tsawon rai. To me yake baka tsoro kuma? Tun da Allah halicci duniya ake shan ruwa, ruwa ya kare, abinci ya kare. Tun da aka haife ka kake cin shinkafa, kake cin tuwo. An taba cewa yau tuwo ya kare duniya, shinkafa ta kare a duniya? Tun da aka haife kake ganin dabbobi, nama, ana cin nama. An taba cewa yanzu duniya nama ya kare a duniyan nan? Ba zai taba ba, saboda Allah ya halicce abin, saboda Allah ne ya halicce ka don ka rayu shekara 100. Kuma rayuwa shekara 100 ba za ta yi ba sai da abinci. To sai Allah ya hana ka abinci ka mutu kenan? Zai yi? Hankali zai ɗauki wannan? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Na ɗaya kenan, Allah ya halatta ma abinci. To kuma Allah yana son ka ci abinci ɗin nan, kai ma ka haifo kaman ka, wannan ya haifo kamar sa, saboda a samu yaɗo a duniya. To sai ya halatta aure, ya kaddara in na mace da miji suka hadu suka yi aure za su haifar da wannan zai haihu, wannan zai hau, saboda ayi wannan yado da aka gani ko ina dan adam yana bautawa Allah, yana ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. A lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, ita da take ɗauke da kai bata san adadin arzikin da Allah ya kaddara maka ba. To sai wani ya zo shine alqadir almuqtadir, shine ar-razzaq. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Sai dai ƙarancin imani da raunin imani su shi ke sa muna fadawa cikin waɗannan abubuwa baki ɗaya. Sa'an nan ƙarshe kuma kowa ya zo abin da aka samu, ka je ka take addininka, ka je ka karɓi wani yana nan ya ke addinin shi, kana cin tuwo yana cin tuwo. Bahaushe yana da abin da ya saba da tuwo ne? Duk abin da zaka ci sai dai ka ci tuwo ko ka ci menene, shinkafa ko menene, miyan kuka, miyan kubewa, abin da zaka ci kenan ka rayu. Akwai kowa aka tashi zai ci tuwo. To ya zama na cin abinci shine ya zamo sanadiyya wannan zaka salwantar da addinin ka. Dan Allah ka ci riba? Eh, riba ka ci ko khasara kai? Wallahi khasara kai. An fahimta? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, wa in lam yastati fa in lam yastati wa in lam yastati, wa dhalika adhafu al-iman. Limadha kana adhafa al-iman? Li'annahu la yukallifuka akthar min an tubayyana karahataka li hadha ash-shay. فإذا لم تستطيع أن تبين كراهتك لهذا الشيء فماذا تبقى من إيمانك؟ لم يتبقى شيء من إيمانك أبدا. وكل ما تكسبه من هذا الطريق على سبيل الخسران في الإيمان فقد خسرت خسرانا مبينا، أعاذنا الله من ذلك. Yau an fahimci falyughayyiru bi qalbihi ko? Eh, yana faɗa ne yaki abin, yaki abin. A'a, alfa'u atifa ta'atafat bi yadihi, falyughayyir bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, falyughayyirhu bi yadihi, falyughayyirhu bi lisanihi, falyughayyirhu bi qalbihi, yughayyirhu bi qalbihi. كونك تكره هذا الشيء لا يعني أنك غيرته بقلبك. مفهوم؟ To za a yi taka tsantsan yanzu ko? Za a san cewa so da yawa muna salwantar da imanin mu, addinin mu, saboda makami ko saboda kuntumuni kaɗan ko? Eh. Labudda lallai ne ai.
Lallai ne. Eh, in ba kamar yaya zai san baka son wannan abin? Yana yi kana yabon shi, yana yi kana yabon shi saboda kana tsoro, kana so ya baka wani abu. Sa'an nan gashi nan 'yan siyasa wanda suke bugawa da shi, wanda bai taka raka bai kai ka zai fito ya faɗi abin da ya ga dama ya je kwana lafiya, ba abin da ya mishi zafi. Eh, haka ne, haka yake faruwa.